Ni da ya Sadam, littafi na 31. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halin sa sabansa da wani suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafi ne da ya Sadam, littafi na 31, littafin da ya gabata littafi na 30. Mun dakata daidai inda yau Asabar yau ne suka shirya zuwa garin Kaduna domin dai su san abin da ke faruwa, tunda dai Sadam ɗin ya ki amincewa ko da a waya ne a shaida wa iyayensa cewar yana nan a raye bai mutu ba. Dukkaninsu suka ɗunguma garin Kaduna suka wuce wato garin gwamna. A littafin da ya gabata a wurin ne ina tunanin muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Al'amarin ya matuƙar girgiza Abba da Mama ganin ɗan nasu cikin ƙoshin lafiya har da albarkar haihuwa. Ashe gaskiyar Sayyada ta fito inda take faɗin Sadam na raye bai mutu ba. Mama sai da ta zubar da hawaye ganin Asalamiya baby Sadam kenan. Yarinya kamar su ɗaya da ita ta rungumi ‘yarta tana share hawaye. Ashe ƙaddarar haihuwar wannan yarinya shine ya ritsa da yaronta. Alhaji Awwal kuwa sai da ya dinga jin kunyar haɗa ido da ɗan nashi, yana ya samu labarin abin da yake akwai. To haƙiƙanin gaskiya shi ba laifinsa ba ne a wancan lokacin, tursasawar su Baba Ladi ce, amma shi da dan shi ne ma ba zai haɗa auren Sulai da Sayyada ba. Sun jima suna jajanta al'amarin kafin Alhaji Awwal ɗin ya shiga sanar da shi ɗauki babu daɗin da suka dinga yi gurin neman sa. Nan ya shaida masa irin tsautsayin da ya ritsa da abokinsa Habu, wanda a halin da ake ciki ma yanzu ma baya ji sosai, sai an yi magana da kyau, duk ta dalilin dukan Kaftin Sale da ya masa. Ya sanar masa ma da rashin lafiyar General Abdulsalam bayan abin da ya same shi. Ya faɗa masa cewar yanzu haka ma yana can kwance a wani asibiti da ke India. Sadam ya tausaya wa mutanen nan guda biyu, wato General Abdulsalam da kuma babban abokinsa Habu. Tabbas dole su shiga rudani ta dalilin rashin sa, tunda dai dukkaninsu zaman Allah da Annabi suke kuma suna ƙaunar junansu. Abinda Kaftin Sale suka yi kuwa za su yi abin da ya fi haka, tunda dai dama ba sa tsoron Allah. Tunda suka shigo gidan gabanta ke wata iriyar faɗuwa. Suleiman ya yi fakin ɗin motar da sauri ya fito ya buɗe mata murfin motar. Ta fito ita fa a wannan abun da Sule ke mata san ma ba ta so, kawai dai dan babu yadda za ta yi ne. Ta riga da ta iya motar ta, amma kullum ya ɗora wa kansa nauyin kai ta makaranta ya dawo da ita da kanshi. Jakarta na hannunsa sai wani rawar jiki yake da wannan jaka. Ita dai kallonsa kawai take yi. Haka suka shiga cikin gida. Kusan faɗuwa ta yi ganinsa zaune kan kujera suna magana da Abba. Shi kuwa Sule hankalinsa baya cikin falon, yana kanta sai magana yake mata. Ganin sauyawar fuskarta tana kallon guri guda, sai mayar da hankalinsa gurin da take kallo. Ji yayi kamar ma ya ruga da gudu saboda tsorata, wanda duk wanda ke cikin falon sai da ya fuskanci rudewarsa. Kafin ki ce kobo gumi ya jike masa jiki, shaddar jikinsa ta jike jakaf. Hannu ya mika yana nuna Sadam, bakinsa na rawa ya kasa cewa komai saboda tsabar rudewa. Baba Ladi ta ce, ku ƙaraso mana, kun tsaya bakin ƙofa, ku ƙaraso ciki. Yau dai kan Allah ya bayyana mana Sadam, gashi nan a gabanmu shi da iyalansa. A sanye sai da ta je ta zauna kan kujera, san ma ta kasa ɗaga ido ta kalle shi saboda nadama da tausayin kanta. Shi kuwa Sule tsaye yayi bakin ƙofa sai magana ake masa ya kasa motsi, shawarwari yake na zuciyarsa ko kawai dai ya gudu ne. Baba Ladi ta ce, Sule, me abun razana da shiga firgici? Ka ƙaraso ciki, na san abin da kake wa. Insha Allahu ma babu matsala, Sadam da ya amince maka. Jiki babu laka ya ƙaraso falo ya zauna, sam ya ƙi yadda sa da ido da Sadam ɗin, kamar ma wani munafuki sai sun koyar da kai ƙasa yake, kuma ma har yanzu gumi bai ma daina yanko masa ba. Harira kallon Sule take take so ta tuna inda ma ta san fuskar, tabbas kamar ta taɓa ganin sa. Ta yi ta nazari da tunani amma ta kasa tunanowa. Dole ta haƙura ta bar wa zuciyarta tunanin. Sosai suka fuskanci firgici game da tashin hankali a tare da Sule, sai suka shiga mamaki matuƙa, har shi Sadam ɗin ruɗun da Suleiman ɗin ya shiga ya ba shi mamaki matuƙa. A natse ce, ya Suleiman, ka kwantar da hankalinka, na fahimci ka shiga damuwa da ganina, kar ka damu da komai. Sai ya da matarka ce har abada, ni na bar maka, na tabbatar maka da cewar dama can ban ɗora mata idda ba, na san za ka fi kowa sanin haka, saboda haka ka daina damuwa don Allah, kai ɗan uwana ne na jini, wata mace bata isa ta shiga tsakanina da kai ba. Sai da kanta ke sunkuyi ta ɗago da sauri tana kallon sa, sai hawaye sha ya wanke mata fuska cikin wata iriyar tsana game da nuna ke baki isa ba ki shiga tsakanina da ɗan uwana ba. Ya kalle ta ya watsar, ya ci gaba da magana da Suleiman wanda ya zugudun a zaune sai fifita yake da hularsa. Wannan hukunci da Sadam ya yanke yayi yawa, iyayensa daɗi matuƙa suka je. Sai suka shiga Sanya masa albarka da fatan gamawa da duniya lafiya. A wannan lokacin Alhaji Awwal ya kira General Abdulsalam ya shaida masa bayyanuwar Saddam ɗin cikin ƙoshin lafiya, ya yi masa takaitaccen dai bayanin yadda al'amarin ya faru, ya sanar masa da cewa Saddam gashi nan har da albarkar haihuwa. General ya dinga gode wa Allah Subhanahu wata'ala, yana ji tamkar ya yi tsuntsuwa ya gan shi a ƙasa Najeriya. Saddam ya karɓi waya daga hannun mahaifin nasa, suka shiga gaisawa da shi, yana ƙara tisa masa abubuwan da suka gabata. General ya ce, ka kwantar da hankalinka, insha Allah idan na dawo komai zai zama normal, domin ina da labarin abin da ke faruwa a barak ɗin tare da goyon bayan General Abba Jadda wanda ke ɗaure musu gindi. To insha Allahu daga zarar na dawo shi ma zai kwashi kashinsa a hannuna. Sannan ina neman alfarma ka shirya ranar Monday ka koma bakin aiki, na san ka da ƙoƙari, ka fara aikinka kafin Allah ya min dawowa. Saddam ya ce, yallaɓai, bana jin zan ci gaba da aikin soja, a gaskiyar magana kenan. A da na yi alkawarin ni da aikin soja sai mutuwa, amma saboda wani dalili ya sanya na janye ƙudurina. General ya ce, ashe ba da namiji nake magana ba, haba Saddam, kar ka bani kunya mana, duk irin jarumtar taka da na sani, ashe kana so su Salima su yi maka dariya kenan. Kai ka je ka nuna musu kana nan a raye kuma ka dawo a ci gaba da fafatawa da kai shine magana, ba ka ce ka janye ƙudurinka, ka sake ɗaura ɗamara da zage damtse kan aikinka kawai shine shawaran da ya kamata ka ɗauka. Saddam ya ji wata ƙarfin gwiwa gami da jarumta sun kwashe shi a lokaci ƙanƙani, ya kame tamkar yana gaban janar ɗin ya ce, yes sir, yadda ka ce hakan za a yi, yadda ka ce, yadda ka kuma umarta haka za a yi. Na dawo fagen daga bakin rai bakin fama insha Allah. Daga can ɓangaren janar ɗin shi ma ya kame wa Saddam ɗin yana faɗin, yes sir, Allah ya shige mana gaba. Saddam ya kashe wayar ya miƙa wa mahaifin nasa wayar, yana sake jin wata ƙarfin gwiwa na kama shi. To, su Baba Ladi dai ba su san hukuncin da Saddam ɗin ya yanke ba, ba su so hukuncin da Saddam ɗin ya yanke ba. Sun so kawai dai ya ajiye aikin ya samu wata sana'ar ta fi masa. To da yake dai rarrashinsa suke, babu wanda ya isa ya ce masa komai kan hukunci da ya yanke, sai ma fatan alkhairi da suka shiga yi masa yana amsawa da amin. Miƙewa ya ce zai shiga sashen sai huta, sai an jima zai fito. Mama ta ce, to idan an gama abinci matarka za ta kawo maka. Ya amsa. Ya saka kai ya fice daga falon, ko sake bi ta kan Sule ɗin ma da Sayyada bai yi ba. Sayyada kamar ƙasa ta tsage zama ta ya ƙasa a falo cikin sanyin jiki ta miƙe ɗakin mama ta nufa ta zube kan gado. Hawaye sai ambaliya yake a kumatunta, ashe da gaske Saddam zai iya haƙura da ita? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita me za ta yi da wani Sule? Ba shi take so ba, Saddam take so. Me yasa ma zai mata haka? Ashe dama ƙarya yake da yake faɗin idan ya zo sai ya yi shari'a da iyayensa da wanda ya aure ta. Ashe dama ba gaskiya ba ce, yaudara ce. Kuka take sosai da sosai, duk ta rasa wani mataki za ta ɗauka. Wayarta ta ɗauka ta yanke shawarar faɗa masa cewar har yanzu a matsayin matarsa take, tunda zargin da yake bai tabbata ba, kamar yadda ya tafi ya barta da budurcinta haka ya dawo ya tarar da shi, domin dai Sule bai santa a matsayin mace ba kamar yadda yake zargi. Har ta fara ringin sai kuma ma ta canza shawara ta yi saurin kashe wayar ta kwanta lamo tana tunane tunane a ranta. Saddam na fitowa daga wanka ya ga miss call nata kuma daga Sayyada. Ya ta yin mamaki sai kawai ya basar kawai ya lalubi kayansa da ke cikin ɗakin, komai a kimtse kamar ma yana a rayuwa, kamar yana raye. Yadda ka san yana rayuwa a cikin ɗakin haka ɗakin yake a gyare tsaf. Ya samu jallabiya ya sanya ya kwanta kan bed haɗe da ƙurawa Sulim ido yana nazari. Akwai alamuwa na rashin gaskiya a tare da Suleiman tun lokacin da ya shigo ya fuskanci haka daga gare shi. Tsabar ƙwarewa kan aikinsa ya sanya ta farar ɗaya ya gane mutum yana gane mara gaskiya, amma babu komai, koma me Allah zai bayyana gaskiya a take. Su Baba Ladidi sun lalace gurin wasa da Asalamiya. Sule ya sulale ya fice daga gidan ba tare da ya sanarwa da kowa ba zai fita. Kai tsaye barak ɗin su Saddam ya nufa, yana isa ya ce yana son yi magana da Kaftin Sale. Ai kuwa duk suna aiki suna iskancin su. Ga aiki sun ƙi fita sai shirme suke da shaye-shaye. Aka sanar da shi yana da baƙo. Kaftin Sale na ganin Sule ya shaida shi, suka gaisa. Sule yake ce masa magana ce yake tafe da ita, kuma maganar sirri ce a tsakankanina da kai. Kaftin Sale ya ce aiki ya tashi kenan. Sule ya ce ƙwarai kuwa, ka san da cewar abokin aikin ka Saddam Awwalu ya dawo gida ko? Kaftin Sale ya firgita yana kallon Sule ɗin ya ce kai wace irin magana ce wannan kake? Ka taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Suleiman ya yi wani murmushi mai ciwo ya ce wallahi tallahi Saddam ya dawo gida har da iyali. Ta tabbata inda ya yi rayuwa cikin kwanciyar hankali yake. Wato kuna nan kuna ganin kun kashe maciji, ashe ma ba ku datse masa kai ba. To ku shirya mutuwa a kurkusa, domin dai Saddam ya yi rantsuwar dukkaninku sai ya ragargaza ku.
Sale ya ji wata iriyar gudawa na neman zubo masa. Babu shakka Sadam jarumi ne, Allah ne ya bashi nasara akan shi a wancan lokaci. Tabbas matuƙar ya sake Sadam ya shigo barak ɗin nan, to babu shakka kashinsu ya riga da ya bushe, musamman shi dole ne ma ya ɗauki matakin kare kansa tun kafin dare ya yi masa. Ya ce gaskiya na gode ƙwarai da gaske, zan ɗauki mataki kafin ya zo ya cin mani a nan gurin. Sallama suka yi, kana Sule ɗin ya bar bariki, shi kuma Sale ya koma cikin 'yan uwansa. Yana isa ya tarar da su suna ta ihu. Kaftin Habu na shaida musu labarin bayyanuwar Sadam ɗin, sai murnar da suke ta sowa. 'Yan adawa kuwa sai murna suke da sowa, 'yan adawa kuwa sai bakin ciki suke, musamman ma Kaftin Sale. Nan suka miƙe kusan su 20 da wani abu suka shiga mota da niyyar zuwa family house ɗin su Sadam ɗin domin dai yin tozali da shi. Kaftin Sale da abokanansa su uku aka bari a gurin suna shirya manaƙisar da za su shirya wa Sadam ɗin. Haba, sai ya da wannan kukan da kike yi san ma bashi da amfani, don Allah ki yi haƙuri ki fawwala ma Allah lamarinki, komai kika ga yayi ya samu bawa to da sanin Allahnsa. Dama can Allah bai yi nufin za ku yi wani dogon zama ne da Sadam ɗin ba, saboda haka sai ki haƙuri ki ci gaba da zama tare da mijinki farin cikinki. Suleiman na son ki, to ke ma ki haƙuri ki zauna da shi tunda shi Sadam ɗin ya ce ya haƙura ya bar masa. Haba baba, wannan wace iriyar magana kike min? Kullum idan na ce kun cuce ni sai ku ce ba haka ba. Wallahi har na mutu ba zan taɓa mantawa da abin da kuka yi min ba. Ni me zan ci da Sule? Sanin kanku ne biyayya ce ta sanya na amince da buƙatar ku. Amma ni kwata-kwata ma bana son ya Suleiman, ya Sadam nake so, shine farin ciki na. Idan kun amince in ci gaba da zama da ya Sule, to na tabbatar muku da cewa rayuwata ta zo ƙarshe. Idan zan ni zan kashe kaina ne kawai, kowa ya huta. Baba Ladi ta tsorata da furucin Sayyida, jikinta sanye ta ce to yanzu ya kike so a yi? Sayyida, kin san dai har abada kin haramta a gurin Sadam a halin yanzu, kuma ya shaida mana cewa kafin rabuwar ku bai ɗora miki idda ba. To kin gani yanzu shekara 1.5 da aurenki da Sule, na tabbata ya san ki, na tabbata ya san ki a ya mace ta aure. Don haka ma ki rinka kin ga kenan ma kin haramta a gurin Sadam. Baba, idan zan yi miki rantsuwa ki yarda da ni, to na rantse miki da wanda raina yake a hannunsa babu wata mu'amalar aure da ta taɓa shiga tsakanina da ya Suleiman. Hasali ma ko hannuna bai taɓa riƙewa ba har yau. Baba Ladi ta shiga mamaki da al'ajabi ta ce kika ce Sule bai kusance ki ba? Sai da ta ce wallahi tallahi bai kusance ni ba baba. Baba Ladi ta ce to ai wannan auren naku haramtacce ne a musulunce, ya haramta shekara 1 da watanni babu wata mu'amalar aure, kina kallon sai yana kallon ki, babu shakka aure ya lalace. Duk da dai ni ba malama bace, amma dai na san ijma'in wasu malaman za su tabbatar da magana ta gaskiya ne. Sai da ta ce to sai ku warware aurenku da kuka ɗaura, dan wallahi ma ba zan koma gidan Yasule ba, na dawo gidan mijina kuma shine Sadam wanda kaddara ta ritsa da shi. Baba Ladi ta ce haba yar nan, ai ko baki faɗa ba ma babu inda zaki koma, yanzu zan sanar da iyayenku abin da ke faruwa. Ni kan ma ban taɓa ganin solo biyon namiji kamar Suleiman ba. Kamar Sule ba. Ka zauna da mace babu wata mu'amala, Allah da ya sauwaƙe masa. Baba Ladidi ta fita daga ɗakin tana mita da ƙananan maganganu. Sosai al'amarin ke bata mamaki, tabbas yanzu take ƙara nadamar abin da suka aikata, aure kan aure, shin wai wanne za a ɗauka a ciki? Dole sai malamai sun zauna sun yi bayani akan al'amarin. Sosai ya ji daɗin zuwan abokanan aikinsa, ya sanya aka kawo masa asalamiya, suka dinga mamakin ƙudurar Ubangiji, addu'a suka shiga yi wa yarinyar, wasu daga ciki sai ɗaukar ta hoto suke a wayoyinsu da dama, wasu na so su ga matar shi ya hana, duk da baya jin yarinyar cikin ranshi amma yana kishin kansa, ya riga da ya haihu da ita, dole ya ji kishin yarinyar a ransa. Sule kam da ya fita sai ya wuce majalisarsu, daga zarar ya tuno da Sadam sai gabansa ya faɗi. Shawarwari yake da zuciyarsa yaya za a yi ya kassara masa rayuwa, shi fa kwata-kwata fa baya so ya ga wani yana motsi a duniyar nan. Baya so ya ga yana wani motsi ma gaba ɗaya. Ya ce wani abu ne kuma? Kusan ƙarfe 8:30 ya shigo falon, yana sanye ne da t-shirt mai ƙaramin hannu faratas da ita, sai wando wanda ya zarta gwiwa da kaɗan, tirikota, ƙamshin turarensa yake fitarwa a hankali. Ya zo ya zauna kusa da Baba Ladidi ta ce dama yanzu nake son aika matarka ta kira min kai, to dama so nake kowa ya hallara a falon. Sule kawai dai muke jira ya shigo. Ya ce wani abu ne kuma? Baba Ladi ta ce babban al'amari kuwa, bari dai Suleiman ɗin ya zo sai duk ku ji komai. Falon ya shiru, kowa ya ƙagara Suleiman ya shigo.
Sai satar kallonsa take yi, wani irin son shi na ƙara ƙaruwa a cikin ranta. Wai shin yaya ma za ta yi ne in ta rasa Sadam, rayuwarta fa ta lalace. A hankali ya ɗago kansa suka haɗa ido, ya ɗauke kansa tare da taɓe baki. Matar shi ya kalla na tsaye ce, ki je guri na ki kwanta mana. Ke da kin ga du ya kawo kai sai bacci, sai ka ce ƙaramar yarinya. Harira ta mutsike idanta tana ƙoƙarin miƙewa. Baba ta ce a ƙyale ta mana, ana hira ka tashe ta, idan ka tashi sai ku je tare. Shiru yayi kansa na ƙasa yana duba waya, sai ya dawo kuwa hankalinta ne ya tashi da jin maganar da yake da matarsa, sai ƙwalla ta ciko mata ido. Ita kam ta shiga damuwa da tashin hankali. Sai kusan 9:15 Sule ya shigo, ganin su sun yi duru-duru a falo sai ya sha jinin jikinsa saboda tsabar rashin yarda da kansa, ko zama ma bai yi ba, ya kalli Sayyada da faɗin, baby tashi mu tafi, 10 ta kusa. Babala ta ce haba kai kuwa ai ka zauna ma sai ka ce wanda ma zai tashi sama, wannan zaman da muka yi duk saboda kai muka yi shi. Gabansa ya yanke faɗi ya ce menene? Babala ta ce zauna, ai maganar ba ta zama ba ce. Sai ya nemi guri ya zauna yana satar kallon Sadam da ke danna wayarsa. Alhaji Awul ya gyara zamansa sam babu wasa a fuskarsa ya ce Suleiman, wata magana na ji mara daɗi wacce ta fito tsakankaninka da Sayyada. Ashe dama zamanka da matarka Sayyada baka taɓa haɗa shimfiɗa da ita ba? Sai ya ji wani sanyi ya ziyarce shi da jin maganar da mahaifin nasa ke, san ma bai tunanin Sayyadar ce za ta faɗi maganar ba. Ya ce haka ne Abba, babu wata mu'amalar aure da ta shiga tsakanina da ita, hasali ma ko hannunta ban taɓa riƙewa ba, amma hakan da ya faru wallahi wallahi ba laifina ba ne, laifinta ne. Duk babu irin yadda ban yi da ita ba, ta ƙi amincewa da ni, shi yasa na haƙura na ƙyale ta sai ranar da ta buƙata da kanta. Ka yi gangancin Suleiman, ka yi ganganci, ka lalata aurenka a musulunce, babu aure tsakankaninka da Sayyada. A ƙa'ida wata 6 musulunci ya ɗiba, matuƙar ka ƙaurace wa matarka sama da watanni wannan watannin a musulunci, to babu shakka aure ya haramta tsakankaninku, saboda haka Sayyada ba matarka bace yanzu. Suleiman ya ji wani irin gumi ya karyo masa, baki na rawa yake faɗin, Abba ban gane wannan ƙaulin ba. Na ce muku ba laifina ba ne, laifinta ne. Ta ina kuma aurenmu ya haramta? Na ɗauka ai faɗa ma za ku yi mata ta gyara, kuma sai ku bullo da wannan maganar. Alhaji Awal ya ce babu inda mace take fin ƙarfin ɗa namiji a ɓangaren komai, namiji shine a gaban. Suleiman ka yi kuskure matuƙa da har ka ɗauki tsawon wannan lokaci, tsawon wannan watanni baka sauke nauyin da Allah ya rataya shi a wuyanka ba. Don haka dole ka ɗauki gammo ka naɗa, ka ɗauki haƙuri kan Sayyada. Idan kuma kana da ja to ka je ka tambayi malamai masana, za su yi maka cikakken bayani. Falo ya tsit, kowa na saƙe-saƙe ta ɓangaren Sadam, jikinsa na bashi. Ƙarya ne, tuni Sule ya riga da ya gama da Sayyada, duk ƙaryar banza ce suke. Sule ya shiga halin ruɗu da tashin hankali. Ya za a ce ƙiri-ƙiri ana nema a haramta masa matarsa? Sadam miƙewa da niyyar tafiya ya koma ɓangarensa, ya kalli Harira tare da bata umarnin ta biyo bayan shi. Sallama ya da iyayen nashi ya fice daga falon. Harira ta saba yarta a kafaɗa ta bi bayansa. A guje sai da ta afka ɗaki ta zube kan bed tana kukan baƙin ciki da takaici. Babu wata mu'amalar arziki tsakankaninsa da Harira, don ko ya ɗarsa wani abu a ransa a game da ita sai ya yi sauri ya kawar, san ma baya so ya ɗaura wa yarinyar mutane lalurarsa. Gashi ba cikakkiyar lafiya gare ta ba, shi yasa ma bai cika kallon ta ba, ballantana ya ji sha'awarta. Bed ɗin ya ba su suka kwanta da ita da yarinyanta, shi kuma ya koma kan doguwar kujera ya kwanta. A salamiyan ne fa bana iya kira, shi yasa kuka ji wani lokaci sai ku ji da ya shiru. Su da yarinya Islamiya ta Sama sama da suke hira da ita, tana ba shi labarin asalamiya da wayonta, shi kuma sai murmushi yake jin ta yi shiru, ya sanya ya mai da hankalinsa kan wayarsa yana dubawa. Hakika ban ji daɗin irin hukunci da ka yanke a kaina ba, na yi kuka, na yi nadama a rayuwata. Da ka ce dama Allah bai halicce ni ba, wayyo Allah, bari in koma daga baya. Wannan saƙo ne mai kyau. Hakika ban ji daɗin irin hukunci da ka yanke a kaina ba, na yi kuka, na yi nadama a rayuwata, na yi nadama, na yi da na sani dama Allah bai halicce ni ba, na sadaukar da farin ciki na duk a kanka. Na kare maka martabata da mutuncina, na tsare maka sirrina, na tsare maka sirrinka, amma kai zaka amince min da rayuwa da wani. Allah ya tsine wa zuciyar da bata fushi irin tawa.
Tawa zuciyar mara kishin kanta ya Sadam. Idan har ka bari ciwon zuciya ya kama ni saboda kai, zan mutu ina nadama mara amfani. Kai ma Allah sai ya jarabce ka da sona kamar yadda nake son ka. Ba zan zauna da Sule ba, da Sadam zan zauna, domin dai shi zuciyata ke so. Idan ka ƙi amincewa da ni, ni kuma na yi alƙawarin kashe kaina. Na gwammace na mutu kafura, kuma idan muka je lahira sai Ubangiji ya yi mana hisabi ni da kai. Wallahi ba zan taɓa yafewa ba. Tashin hankali. Miƙewa ya zaune da wayar a hannunsa, sai sake nana ta wasiƙar yake, ba sai ya tambaya ba ya gane da inda wasiƙar ya dosa. Ga nambar ta nan, kana kuma sunansa da na Sule da ta ambata ya ƙara tabbatar masa daga inda wasiƙar ta fito. Layin ya bi ya kira, ringin sau nawa ba ɗaga ba. Ke, ashe ba da hankali? Bayan ta ɗaga. Kalmar da ta fito daga bakinsa kenan, ta fashe masa da wani irin kuka tana faɗin, wallahi sai na kashe kaina, sai na bar muku mummunan labari. Ni za ku yi wa haka ko? Magana ta ƙare, sai na sha fiya-fiya kawai ko kashin ɓera. Wallahi na mutu sai ku ji daɗin zama ma da matar taka, ‘yar gwal, maciya amana. Dip ta kashe wayar, ya miƙe tsaye da sauri ya fice daga ɗakin. Ko da ya shiga falo shiru, da alama duk sun yi bacci. Kai tsaye ɗakin da ya sa ya san ma zai same ta ya nufa. Ai kuwa yana tura ƙofar suka bugo karo da ita gam. Hannu ta ɗora a ka ta zunduma ihu, ya yi gaggawa rufe mata baki da sauri ya tura ta ɗakin, ta faɗi ƙasan kafet. Kamar mahaukaciya ta miƙe a sukwane ta sake furfuto da ƙafafuwarta waje. Ta durfafo ƙofar fita, kanta duk ya biya tuttuje, wani mari ya kauɗa mata. Ta riƙe ƙuncinta da kyau tana kallon sawa yana shatatowa a kumatunta. Ka kashe ni, na ce shi ne ma ƙarshen ƙiyayya da rashin so. Don kamare ni baka burge ni ba, kashe ni za ka yi. Dama mutuwar nake buƙata, na yi tir da kai da halinka da wannan baƙar rayuwa da nake ciki. Gwara kawai ma na mutu na huta. A guje ta nufi miro ta ɗauki kwalbar turare ta ɗakin madubin, ta daki madubin ɗaki da shi, a take warwatse. A guje ya isa gurin yana ƙoƙarin riƙe ta, tana ƙoƙarin fusgewa, wai dole sai ta ɗauki gilas ɗin da ta fasa ta burma a cikinta. Sai hankoro take, Sadam yana dukan abin. Sadam da ya ga dukan ma bai yi ba ne kawai sai ya haurar rashi da ban baki. Ki shiru malama, dare ne fa, wannan haukan da kike yi. Ki saurara mu yi magana, na yadda duk yadda ma kika ce haka za a yi, na janye ƙuduri na akan ki. Wannan rarrashin bai yi mata ba, don haka ma babu abun da ta fasa sai harbinsa take yi da kafafuwanta tana yakushinsa da faɗa masa baƙaƙen maganganu. Hankalinsa a tashe sosai, san ma baya so kowa ya tashi a gidan saboda dare ne. Ɗaukar ta ya cak ya nufi bed da ita, ya kwantar da ita. Ta yunƙura da sauri za ta miƙe, danne ta a jikinsa, kallon juna suke duk ta yi firgici firgici da ita, ta kuma ƙi ta daina kukan. Kawai dai sai ya lallaɓa ya tallafo fuskarta ya haɗa bakinsa da nata faƙat ya kashe bakin tsanya, kawai aka ji tsitsit ɗin ya yi shiru. Kun san tsanya ai ko, sai ku ji tana tsi da aka danne bakinta kawai sai kuka ji ta tsit tsit. Shikenan sai kuka daina jin maganar ta, sai aka ji bulut ta yi mit ta yi shiru. Ta a littafi na gaba za ku ji yadda abubuwan za su faru, kun ji ko? Sai mun haɗa littafi na gaba, littafin da ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale. Kada ku manta fa, ba bebi bace ta tursasa ni na karanta kamar yadda na sanar da ku wannan, ni da kaina ne kuma na karanta da kaina. Aha. Kar ku yi tunanin ko ita ce, babu ruwana.